Shi akwai mutum ɗaki. Hajiya. Hajiya, za mu yi gyaran ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Lafiya?
Wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
Wallahi gawa na gani.
Gawa kuma?
Gawa na gani a ruwan ɗaki.
Wace irin gawa?
Ƙwarai kuwa.
Ko dai irin yaran nan ne da suka sha suka bu?
Wallahi gawa na gani, baka da buƙatar neman ilimi, gawa na gani kwance a cikin ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da gani jiya aka kashe ta ko kuma ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kirawo manaja. Hello manaja. Lafiya manaja, akwai matsala a hotel ɗin nan.
Ba ƙarama ba.
Room 009, 00 008. Yes sir. Eh wallahi gawa ce muka gani ta wata yarinya wallahi. To shikenan, to sai ka zo. To sai ka zo. Ah, amin, inna lillahi.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin gawa ba sai yau.
Inna lillahi.
To ni wani al'amari yana ɗaure mun kai. Wannan baya daga cikin tsarin Amatullahi. A ce haka kawai ta tafi wani waje ta je ta saki jikinta ta wai ta kwanta ba ta sanar da gida ba. Ni fa ina tunanin yarinyar nan ko wani abu ne ya same ta.
Malam, ka daina faɗan wannan magana. Yanzu dai can ɗin inda nan ake tunanin za a same ta. To kuma ya za a ringa tunanin wani abu daban? A dai bari a gani ko?
Irin wannan ke lissafin da nake yi ba shi kike yi ba. Ko ba haka ba? Amatullahi da kike gani yarinya ce ni tsatsiya. Ke kin fi kowa sanin wannan. Kuma ya kamata ne a ce in har za ta je ta kwana a wani waje, to za ta bugo waya, ko bata nemi izini ba za ta bugo waya ta sanar. Ta shanta ke ta kuma yi kwanciyar ta, ba wani abin da zai faru. Amma duk ba ko ɗaya. Dole akwai wata magana.
Malam, kar ka tayar min da hankali mana. Yaya za ka dinga irin wannan furucin? Gaskiya ni da ka ɗagan hankali gwara ka fita ƙofar gida ka banni in ji da abin da yake damuna gaskiya.
To, ni ba wani abu nake nufi ba. Ba ko wani abu nake nufin ya same ta ba, kamar da ke ba ke nufin ko mai same ta, ni ba wani abu ne a raina. Ko ba haka ba? Ina dai magana dai irin asalin abin da ya kamata a ce Amatullahi ta yi ne, wanda shine zai sa hankalin mu kwance na kowa ma a kwance.
Koma dai menene dai? Mu bari Sabi'u ya zo. In ba bai samu ta ba to zai zo mana da labarin inda take. Sai a saurari zuwan shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam. Ya ake ciki?
Sabi'u.
Sun ce bata je ba.
Kamar yaya bata je ba? Bayan kuma daga nan gida ni ta gaya min can za ta je.
Wallahi sun ce bata je ba, rabansu da ita an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An jima rabansu da ita.
Kaga irin ta ko malam? Allah ya ce idan ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. Yanzu ka ga maganar da ka faɗa ta tabbata. Ka ce ba za a same ta ba kuma gashi ba a same ta ba.
Wato abin da na fahimta, inda duk Amatullahi take, inda duk take, na tabbata ita kanta ranta baya son a inda take din koma ina ne. A ba maki yarinya tana cikin wani hatsari na musamman.
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan. Zuciyata tana saƙa mu ko wasu ne suka sace ta.
Sabiu, mene abin da ya kamata mu yi ne?
Baba, kamata ya mu kai cigi a gidan rediyo. Wataƙila hakan zai sa a same ta da gaggawa.
Zuwa gidan rediyo ba zai warkar mana ba. Amatullahi ba karamar yarinya ba ce, ko ba mai taɓin hankali ba ce. Haka muka je gidan rediyo muka kai sanarwa ma za a ta surutu ne a ta hayaniya kawai. In ma da inda za mu kai cigiya bai wuce mu je gidan mai unguwa mu sanar da shi abin da yake faruwa ba. Sannan mu wuce ofishin 'yan sanda su ma mu gaya musu. Sai dai ko wannan.
Haka ne. Amma wannan abu da tashin hankali yake. A ce police station za mu je mu ce wai ba mu ga Ahmad Allah ba.
A? Zama za mu yi kuma? Nan mu ta surutu a cikin gida? Ai ya kamata mu je. Shine daidai, ba wani abu da ya kamace mu banda wannan. Mu je, mu je, mu je, mu je ka gani, mu je.
Allah ya sa a dace.
Amin.
Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wanda ya taɓa ta dai a cikin ku? Ba wanda ya taɓa ta, yadda ka ganta nan haka muka ganta. Oh my God. Waye kama ɗakin? Ban sani, Musa ne. Ba na kan duty lokacin, Musa ne. Ina Musa yake? Wallahi tun safe ina buga wayarsa ba ta shiga. Ka san yadda za a yi a same shi sauri ya zo, saboda 'yan sanda za su buƙaci yin magana da shi, ka sani.
Ko a je gidansu a nemo shi.
Ko za a je ba kai ne za ka je ba, saboda kai ma za su buƙaci magana da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me naka na damuwa tun da ba kai ka kashe ta ba?
Ya ba zan damu ba. Kwata-kwata bana buƙatar mu'amala da 'yan sanda ne.
Ya za ka yi to tun da ta riga ta faru? Bari in je in saka Sani sai ya kira min. Sauri sauri da Allah. Hello, Inspector. Ya alhamdulillah, wallahi akwai matsala, serious matsala a nan hotel ɗinmu. Eh wallahi, Inspector. Eh, a nan hotel ɗin room 008 mun samu gawa ne. Eh wallahi. Alright, thanks. You should make it snappy da Allah. Alright, to. Allah kawo ku lafiya. Alright, thank you.
Ɗakin ita da kanta?
Wanda ya kama ɗaki, na duba rajista, namiji ne. Sunansa Jabir Hassan Ɗanbatta.
Za ka yi mana kwatancen yanayin shi yadda yake?
Ban gan shi ba. Sai dai wanda ya yi aikin na tura a kira shi.
Kai sunanka Ɗan Nana kake ko Ɗan Nana?
Eh, yallaɓai.
Ina jakarta?
Jakarwa?
Jakarwa zan tambaye ka in ba gawan ba.
Wallahi ban sani ba. Ban ga jakarta ba.
Kai ne kuma mutum na farko da ka soma zuwa kan gawar?
Eh, yallaɓai.
Ka tabbata kuma baka ga jakanta ba, saboda ka san dai mata ba sa fita haka single.
Ban gani ba, ina ganin gawar na fita a wajen je na kira abokin aiki na Jazuli.
Waye Jazuli?
Gashi ne yallaɓai, wanda shi ne kan aiki.
Kai, a lokacin da ka fita bayan ka ga gawar, akwai wani wanda kuka haɗu da shi?
Ban haɗu da kowa ba, yallaɓai.
Baka haɗu da kowa ba? Ka tuna dai da kyau.
Wallahi har na je na kira shi muka dawo nan wurin ba mu haɗu da kowa ba.
Wayar nan ba caji, a nemo mana cajin wannan wayar.
Ok, Jazuli. Allah samu mun caji a reception.
Wato kowaye wannan kisan shege ne. He is very smart. Ya iya kisa. Saboda kaga gashi nan dai ya kashe ta ta mutu. Kuma ba yi amfani da wuƙa ba ko bindiga ko sanda ko wani abu makamancin haka. Ya dai kashe ta dai gashi nan, kuma yana da dabara sosai.
Yallaɓai, ni a yadda nake gani ina dabara a nan. Da kisa da bindiga da wuƙa duk dai gawa ce ga ta nan.
Ba ɗaya ba ne. Yanzu da Allah zai sa a kama shi, a kai shi kotu. Idan alƙali ya tambaye shi zai ce bai yi niyan kashe ta ba. Tana iya wa al'alla kokuwa suke yi ko kuma ture ta yi ta bugu ko ta daki wani abu ta mutu, ba da niyya ya kashe ta ba kenan. So kaga zai iya samun sassauci a cikin shari'a fiye da duk yadda kake tunani. Ina faɗin haka ne idan wai an kama shi kenan.
Assalamu alaikum, ga caja, ga Musa na zo da shi.
A'a Fatimu wati wale muhiba boda taye. Boda taye kisese mo bi ni ati kotu pa so. Ini muhiba oto ni komo obo amala ko se ni. Walaikum salamu. Ah, wore amote layi. O wo bore katu.
Dan Allah zan je room 008 ne.
Room 008. Okay. Amma sai dai ba a siga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sabida dokan gida nan ne aka tsarin mu, sai ka ganka ka ganka tukuna sai ka baka dama ka sige. Sai ka buɗe. Haka ne.
Hakan yayi?
Eh, yayi haka. In kika shiga nan, sa ki ga kafan bene, sai ki hau ki dama, sai ki sige 008. Yawa, ni ma na gode.
Amatullah baiwar Allah.